Auren Dole, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Dalhat ya yi wa Ummi godiya, sannan ya tambaya ko Abu ya tashi? Ummi ta ce bai tashi ba. Side ɗinsu ya koma, a falo ya tarar da ita, gidan tsaf sai ƙamshi yake yi. Ta gyara ko'ina, ta yi wanka, tana kwance a doguwar kujera. Zuwa yayi ya ɗago kanta ya zauna ya kwantar da ita a cinyarsa. Sai ƙamshi take zubawa. Dalhat ya ce, "'Yan mata an sha kyau, sai ƙamshi kike zubawa." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Uhum, waye 'yan matan bayan saura kwana kaɗan ta zama mommy?" Dalhat ya ce, "Ni kullum 'yan mata kike a wurina." Huda ta ce, "Gara da ka ce a wurinka, don na san yanzu da yawan mutane a tsohuwa suke kallona." Rufe bakinta yayi ya ce, "Kul, kada ki ƙara faɗan irin wannan maganar a gabana, idan ba kina so mu yi faɗa ba ne." Hannunsa ya kai cikinta yana shafawa. Ya ce, "Bari in ji lafiyar baby na." Cire hannunsa ta yi ta ce, "Ni don Allah ka bari, wannan ai rashin kunya ne." Dalhat ya ce, "Wani irin rashin kunya kuma? Bayan matata ce ke, kuma cikina kike ɗauke da shi." Rufe idonta ta yi, don ita kunya take ji. Dalhat ya ce, "Ni kike jin kunya? Lallai, ashe za ki wahala. Gara ma tun farko ki cire wannan kunyar, don yanzu ne za mu fara cin amarcinmu. Na san su Hajiya sun faɗa miki zaman aure babu kunya a ciki." Huda ta ce, "Ni ba wannan ba, ina ɗan wake na?" Dalhat ya ce, "Jidda za ta kawo." Suna cikin maganar sai ga Jidda ta shigo hannunta riƙe da basket. Ganinsa haka ya sa ta yi sauri ta aje basket ɗin za ta juya. Dalhat ya ce, "Kin zo kin aje abu, ba ko magana." Dukar da kanta ta yi ta ce, "Ummi ta ce in dawo yanzu. Shi ya sa." Huda kuwa duk kunya ya kama ta. Sai ƙoƙarin tashi take ta yi, amma ya hana. Jidda dai tana tsaye tana ganin ikon Allah. Ya tsayar da ita yana rashin kunya a gabanta. Tafiyarta ta yi, ba su ma san lokacin da ta tafi ba. Suna can suna rikicinsu, kuka ta fara yi masa. Shi ya sa ya ƙyale ta. Basket ɗin ya janyo tare da ɗauko plate ya miƙa mata kusa da ita. Ya koma ya zauna. Amsa ya yi zai ba ta a baki. Da farko ƙin amsa ta yi. Sai daga baya dai ta ga ba zai bari ta ci da kanta ba. Sannan ta amsa. Haka ya yi ta ba ta a baki har sai da ta ƙoshi. Maganinta ya ɗauko ya ba ta, sannan shi ma ya je ya yi breakfast ɗinsa. Ya yi wanka. Ko da ya fito ya tarar ta fara bacci. Gyara mata kwanciya ya yi. Jidda kuwa tun da ta tafi take mamakin abin da ta gani. Lallai Yaya Dalhat ba shi da kunya. Amma kuma ta ji daɗi da ta gan sun fara zaman lafiya. Gaskiya abin ya burge ta. Rufaida kuwa duk ta kasa samun sukuni. Bata ji labarin abin da take son ji ba. Suna zaune a falo da Ummi, Jidda da Rufaida. Jidda ta ce, "Ummi, kin san wani abu?" Ummi ta ce, "A'a." Jidda ta ce, "Gaskiya yau su Huda sun burge ni." Ummi ta ce, "Da aka yi mene?" Jidda ta ce, "Wallahi baki ga yadda Yaya Dalhat yake tattalinta ba. Ba za ki taɓa cewa ga yadda aurensu ya kasance ba. Da abubuwan da suka faru, gaskiya na ji daɗi." Ummi ta ce, "Alhamdulillah, haka ake so. Allah ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyiba." Jidda ta amsa da amin. Rufaida kuwa wani baƙin ciki ne ya kama ta. Jidda na kula da hakan. Hararta ta yi tare da yi mata gwalo. Rufaida ta ji haushi ta ce, "Ummi, kin ga Jidda ko? Wallahi ta kiyaye ni." Ummi ta ce, "Jidda, ina kula da ke fa. Kin raina ta. Ki fita a idona in rufe." Jidda ta ce, "To Ummi, ai sai ta faɗa miki abin da na yi mata." Ummi ta ce, "Rufe min baki, ni ban san me ya haɗa ku ba. Kuma ba kwa taɓa zama inuwa ɗaya da ita sai kun yi faɗa." Nan dai ta yi musu nasiha mai ratsa jiki. Duk jikinsu ya yi sanyi. Jidda ta ce, "Dama ita ce ba ta son zaman lafiya, saboda wani dalili nata." Ummi ta ce, "To yanzu dai komi ya wuce. Kada in ƙara gani, kuma kada na kula ba kwa magana da juna ko da Huda. Don Allah ku gyara." Rufaida ta ce, "Insha Allah komi ya wuce." Ummi ta ce, "To Allah ya yi muku albarka." Duk suka amsa da amin. Jidda ta ce, "Kuma akwai abin da nake so in faɗa mata."
Tuntuni. Ummi ta ce, "Wani irin magana ne haka?" Jidda ta ce, "Na farin ciki ne, Ummi, amma a tsakaninsu ne." Jan hannun Rufaida ta yi ta ce, "Kin ji 'yar uwata, taso mu je." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Sannu mai 'yar uwa. Ina kuma za ku ana hira?" Jidda ta ce, "Wurin Anty Huda za mu." Ummi ta ce, "To a dawo lafiya." Fita suka yi riƙe da hannun juna. Ummi ta ji daɗin ganin sun shirya. Side ɗin Huda suka shiga. A kwance tana barci suka tarar da ita. Jidda ta je daidai kunnenta tana tafi. Firgigit ta tashi. Shagwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Jidda ta ce, "Ke dalla malama, ba shi ba ne da za ki yi mana shagwaɓa." Hararta ta yi ta ce, "Ba na son gulma." Jidda ta ce, "Mai ciki." Huda ta ce, "Wallahi ki fita idona in rufe. Ni fa antinki ce." Jidda ta ce, "Ni ma haka. Ai kin ga duk sai mu girmama junanmu." Rufaida tana zaune ta yi shiru tana kallon su. Zuciyarta cike da tsoro da fargabar abin da za ta faɗa. Don a zahirin gaskiya tana son ta nemi afuwar Huda a kan abin da ta yi mata. Amma kuma gaskiya tana jin tsoro. Huda kuwa tun shigowarsu ta kalle ta ta ɗauke kanta. Jidda ta ce, "Ba ku gaisa da Rufaida ba." Huda ta ce, "Wace ce kuma haka?" Jidda ta ce, "Meye haka kuma? Ba na son wulaƙanci." Rufaida ta matso kusa da Huda ta tsugunna a gabanta ta kamo hannuwanta. Fisge hannunta ta yi ta ce, "Wai ke lafiya? Ina ruwanki da ni da har za ki wani riƙe min hannu? Kin wani tsugunna kamar mai karɓar gaisuwa." Rufaida ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Ki yafe min laifukan da na yi miki." Huda ta ɓata rai ta ce, "Ni ba ki yi min komai ba. Idan ma kin yi, ke da Allah." Jin hakan ya sa Jidda ta ce, "Haba Huda, ki yi haƙuri ki yafe mata. Allah ma da ya halicce mu muna yi masa laifi ya yafe." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Shi kenan, ki je amma kada ki yi magariba." Da sauri ta ce, "To," tare da buɗe ƙofa za ta fita. Riƙo hannunta ya yi ta dawo ta zauna. Ya ce, "Ba mu yi sallama ba za ki tafi." Kanta a ƙasa ta ce, "Wani sallama kuma bayan wanda muka yi?" Kissing ɗin hannunta ya yi sannan ya ce, "Sauran ice cream ɗinki fa?" Sai da ta fita a motar ta leƙo ta window ta ce, "Ka aje min a freezer don Allah, kada ka sha min." Kai kawai ya gyaɗa mata. Gate ɗin gidansu ta buɗe ta shiga. Sai da ya ga shigewarta sannan ya yi horn aka buɗe masa gate ya shige. Da sallamarta ta shiga. Shahid kawai ta tarar a falon. Wuri ta samu ta zauna, gaishe shi ta yi. Mamaki ne ya kama shi sosai, saboda tun da aka fara maganar aurenta da Dalhat, ya daina samun ko kallon arziki, balle ya san za a gaishe shi. Amsawa ya yi cikin kulawa. Tambayarsa ta yi Hajiya. Shahid ya ce tana falon Alhaji. Shahid ya tambaye ta, "Fatan dai lafiya? Dan na ga jiya a gidan nan kika yini, yau kuma kin dawo?" Huda ta yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau yaya." Shahid ya ce, "To Allah ya sa." Tashi ta yi ta bar shi a wurin cike da mamakin canzawarta lokaci guda. Falon Alhaji ta shiga da sallamarta. Cikin natsuwa ta shiga kusa da Hajiya ta je ta zauna. Gaishe su ta yi cikin girmamawa. Alhaji ya ce, "Ina ce dai ko lafiya?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lafiya ƙalau. Dama na zo ne in gaishe ku kuma in nemi gafararku a kan duk abubuwan da suka faru. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Insha Allah ba za ku ƙara jin wani matsala daga gare ni ba. Za mu zauna lafiya. Kuma na gode da zaɓin da kuka yi min. Haƙiƙa, da na so in tafka babban kuskure na bijirewa umarninku. Sai Allah ya so ni ya haɗa ni da 'yan uwa masu so na, kuma masu son su ga na bi hanya mai dacewa. Yanzu na san duk wanda ya bi zaɓin iyayensa, ba zai taɓa yin nadama ba ko kaɗan. Hannun Hajiya ta riƙo duka biyun tana kuka ta ce, "Don Allah ku yafe min." Goge mata hawaye ta yi tana lallashinta ta ce, "Ki daina kuka. Mu dama can ba mu riƙe ki da komi ba, kullum addu'a muke yi miki da fatan shiriya. To alhamdulillah, yanzu tunda kin gane gaskiya, Allah ya yi miki albarka, ya ba ku zaman lafiya da mijinki." Godiya ya yi wa Allah Alhaji, Sannan ya sanya mata albarka tare da nasiha mai shiga jiki. Tun daga wannan rana take ganin gata wurin iyayenta da 'yan uwanta. Ba ta da damuwa ko kaɗan. Mijinta kamar ya haɗiye ta don ƙauna. Ta yi ƙiba, ta yi haske abinta. Ga shi cikinta ya fara fitowa, wata 6 kenan. Ta rage saura kwana 2 bikin su Jidda. Huda ita ce ƙirjin biki, sai kaiwa da komowa take, ba ta gidansu ba ta gidanta. Duk ta zama busy. Ga ciki. Dalhat tun da ya dawo ba ta side ɗinsu. Ga shi cikin gida cike yake da mutane. Kunyar shiga yake. Wayar ta ya kira, ya ji tana ringing a kan kujera. Tsaki ya yi ya jefar da wayar ya fito waje. Cikin ƙawayensu ya hango ta, sai hirarsu suke abinsu ko a jikinta. Ba ta da damuwa. Sumayya ce ta shigo za ta wuce ya kira ta ya ce, don Allah ta kira masa Huda. Sumayya na zuwa wurin ta ce, "Maman twins, ana kira." Huda ta ce, "Wane ne ke kira na?" Nuni ta yi mata da Dalhat ta hango a tsaye ya harɗe hannuwansa yana kallon su. Tashi ta yi za ta tafi. Jidda ta ce, "Saura kuma ki daɗe." Huda ta ce, "Ai dole in daɗe, ke ma kin san dole in kula da mijina." Sumayya ta ce, "Eh lallai masu miji. Ina ce yaushe aka gama guje-gujen ba a so muna dawowa muna baki haƙuri. Kin tuna ranar da aka kawo ki? Idan kin manta bari in tuna miki." Hararta ta yi ta ce, "Na dai ji, duk abin da za ki faɗa sai dai ki faɗa." Tana gama faɗar hakan ta yi gaba abinta. Dariya suka yi mata. Tana tafiya a hankali har ta isa gurinsa. Tana zuwa ya ɓata fuska ya ce, "Kin san yau zan dawo, amma shi ne za ki tafi ki yi zamanki? Kin san zan neme ki?" Murmushi ta yi tare da riƙo hannunsa ta ce, "Yi haƙuri, zo mu je." Binta yake kamar raƙumi da akala har suka isa falonsu. Ta zaunar da shi ta shiga kicin ta ɗauko ruwa da kofi, tsiyaya masa ta yi tare da miƙa masa. Ƙin amsa ya yi, wai sai dai ta ba shi a baki. Ba yadda za ta yi haka nan ta ba shi a bakin. Yana gama sha ta haɗa masa ruwan wanka, kafin ya fito wanka ta jera masa kayan da zai sa, sannan ta bar ɗakin. Wannan karon gidansu ta shiga, kowa ya ji mamakin ganinta. Yadda ta yi kyau, ga shi cikin ya yi mata kyau. Anty Asiya ce ta kira ta ta ce, "Huda, ina ƙiyayyar take?" Yanzu nuna mata cikin da ke jikinta ta yi. Kunya ne ya kama Huda. Ta yi sauri ta fita a ɗakin. Dalhat ko da ya fito daga wanka bai ganta ba, sai kayan da ta aje masa a gefen gado. Shiryawa ya yi ya fita daga gidan, bai dawo ba sai bayan sallar isha. Bai ganta a falo ba, ya shiga bedroom, nan ma ba ta nan. Toilet ya buɗe ya ga wayan. Falo ya dawo ya ga an jera abinci a dining. Ran shi ya ɓaci, amma ya zai yi? Dole ya haƙura tunda biki ake, kuma bikin Jidda, dole ya yi haƙuri don tsakanin Huda da Jidda sai Allah. Ya gama cin abincin ya koma falo ya zauna yana kallo. Shiru-shiru har ƙarfe 9 bata dawo ba. Wayarsa ya ciro zai kira ta, sai ganin wayar ya yi a center table. Tsaki ya yi, wannan wani irin wulaƙanci ne, kwana 2 na yi bana gari. Ta san yana buƙatar ta kusa da shi, shi ne ta tafi ta yi zamanta? Shi yanzu ina zai ganta, ta ina zai fara neman ta? Wayar Jidda ya kira har sau uku ba a ɗaga ba. Tashi ya yi ya shiga cikin gidan ko zai ga wani ya aike shi ya nemo masa ita. Bai ga wani yaro ba. Ummi ne a falon ƙasa da 'yan uwanta. Gaishe su yayi ya zauna ya yi shiru. Ummi ta fahimci akwai magana a bakin shi. Tambayarsa ta yi, "Me ya faru ne?" Dalhat duƙar da kai yayi yana sosa ƙeya sannan ya ce, "Ummi, Jidda nake nema." Ummi ta fahimci matarsa yake tambaya a fakaice. Murmushi ta yi ta ce, "Ina jin suna gidan babanku." Tun da ta faɗi haka, ya san gidan su Huda take nufi. Sallama ya yi musu ya tafi, duk kunya ta kama shi. Gidan su Huda ya shiga, a farfajiyar gidan ya haɗu da Jadid. Tambayarsa ya yi ina Huda take. Jadid ya tabbatar masa suna ciki. Dalhat ya ce ya kira masa ita. A nan wurin ya ganta, ita da Sumayya. Jadid ya faɗa mata saƙon mijinta. Ɓata rai ta yi ta ce, "Ni wallahi duk ya takura min.
Daga dawowarsa, bayan na haɗa masa abinci me kuma yake da buƙata? Oho masa. Sumayya ta ce, ke yake da buƙata. A je a kula da oga. Tsaki ta yi kamar za ta yi kuka, don ta san jarabar tsiyarsa ne ta tashi. Ciki suka shiga ita da Sumayya ta yi wa su Hajiya sallama. Su Jidda sai dariya suke mata. Duk ta kula, har da ƙwallarta a idonta. Compound ɗin ta tarar da shi, shi da Shahid. Gaishe da Shahid ta yi ta wuce su, tana wucewa Dalhat ɗin ya yi wa Shahid sallama ya bi bayanta. Hannunta ya riƙe ya ce, shi ne za ki tafi ki yi zamanki ki bar ni ni ɗaya? Shiru ta yi bata ce komi ba har suka shiga gida. Rufe ƙofa ya yi, hijab kawai ta cire ta yi kwanciyarta a kujera. Kusa da ƙafarta ya je ya zauna yana mata tausa. Duk ta gane nufinsa. Banza ta yi da shi. Da ya ga shirin ya yi yawa ne ya ce, hala dai kin gaji ne? Ɗagowa ta yi kaɗan ta ce, kaman ka sani. Wallahi ji nake kamar an yi min duka. Tashi yayi ya ce, taso mu je in gasa miki jikin yadda za ki yi baccinki mai daɗi. Ba musu ta tashi ta bi shi. Daren ranar dai saura yashi bisa sunna. Da safe da ƙyar ta iya tashi saboda tsabar gajiya. Sai da ta yi musu breakfast sannan ta ce masa za ta tafi cikin gida yau za a yi lalle. Dalhat ya ce mai lallen ta zo nan ta yi miki. Babu inda za ki tafi ki bar ni. Roƙonsa ta fara yi amma sam ya ƙi shafa wa idonsa toka, ya ce bai yarda ta fita ba. Suna cikin rigimar ne Sumayya da Jidda suka shigo. Yana ganin sun shigo ya tashi ya fita daga gidan. Ƙwalla ne ya zubo mata, sauri ta yi ta goge. Sumayya ta ce, lafiya? Me ya faru? Kuna soyayyar ku abin sha'awa ko ma mamaki yake? Huda ta ce, wai cewa ya yi ko nan da ƙofa bai bani izini in taka ba. Jidda ta ce, ko dai kin yi masa wani abu jiya? Huda ta ce, wallahi ban yi masa komai ba. Saboda kawai na kai dare sai ka ce wani wuri na je. Wai sai dai mai lallen ta zo ta yi min a nan. Jidda ta ce, shi kenan ki yi haƙuri ki daina kuka. Idan ta gama mana za ta zo ta yi miki. Ki ci gaba da haƙuri, kin san halin yaya sai a hankali. Wani lokacin idan ya yi abun kamar ba shi ba. Share hawayen fuskar ta ta yi tare da jan dogon numfashi. Sannan ta ce, ai dole ya yi min wulaƙanci. Dama ba so na yake ba, cikin da ke jikina kawai yake so. Ni ne dai da ba ni da zuciya. Kullum ni ne nake manne masa, ina so in ga farin cikinsa. Sumayya ta ce, ba haka ba ne, kawai ki yi haƙuri tun da dai za a zo a yi miki. Meye abin damuwa? Tashi suka yi suka ce, dama mun ji ki shiru ne shi ya sa muka zo mu gani ko lafiya? Sai an jima, ki shirya za ta zo ta yi miki. Tana ji tana gani suka tafi, ɗaki ta koma ta kwanta. Nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bata tashi ba sai wurin ƙarfe 1:30. Sallah ta fara yi sannan ta shiga kicin, shayi ta dafa ta soya plantain, ta zuba nata a plate, ta zuba masa nasa a kula. Sannan ta jera a dining table. Bai shigo ba sai wurin 2:30. A falo ya same ta tana kallo, tunda ta amsa sallamarsa bata ƙara cewa komi ba. Shi ma bai ce mata komai ba. Amma ya ji daɗi a zuciyarsa, ta bi umarninsa. Dining ya nufa ya duba kula, plantain ya gani, ga kuma flask ɗin ruwan zafi. Dariya ya yi, ya san ta yi ne don ta ɓata masa rai. Zama ya yi ya haɗa tea ɗin ya zuba plantain ɗin a plate, sai da ya kusan gamawa. Sannan ta zo ta zauna a kujerar da ke kallon nashi. A hankali ta ce, anjima za a yi kamu, za ka je ne? Kallonta ya yi sama da ƙasa ya ce, kin ga na yi miki kama da mai zuwa kamu? Girgiza kai ta yi ta ce, to ni dai za ni. Dalhat ya ce, umarni kike bani ko me? To babu inda za ki je da wannan cikin. A je a wahalar mun da yaro? Kallon mamaki take yi masa, sannan ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ka bar ni in je, ka san fa ni ce babbar ƙawa. Dariya ya yi sannan ya ce, babbar ƙawa, yanzu kam sai dai ta samu wata. Ke kin riga kin yi nauyi. Jan kujerar ta yi da ƙarfi ta tashi abinta ta bar shi a nan. Wurin ƙarfe 3:10 mai lalle ta zo ta yi mata mai kyau, kamar ita ce amaryar. Lokacin Dalhat baya gidan har aka gama lallen bai dawo ba.
Don haka ana gamawa ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta saka ankonta, mayafinta da jakarta ta fito ta rufe side ɗin. To masu sauraro.